Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
A yau wa'adin ƙungiyar ECOWAS ya cika. Sojojin Nijar sun nuna kaɗan daga cikin irin kayan yaƙin da za su farmaki ƙungiyar ECOWAS. Shugaban sojojin ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tiyani, ya yi wata sanarwa wacce ta yi matuƙar tsorata ƙungiyar ECOWAS da ma jagoran ƙungiyar, wato Bola Ahmed Tinubu, inda yake cewa sun shirya tsaf wajen ganin sun farmaki Najeriya. Sannan kuma sojan ya ƙara cewa ko da Najeriya bata kawo mai hari ba, shi kuwa zai kai mata. Sakamakon ita ce ta yi alkawari tun farko za ta kawo mai hari a yau Lahadi. Wannan ita ce sanarwar da shugaban sojojin ya yi. A gefe kuma Bola Ahmed Tinubu ya ƙara cewa shi ma ɗin ai jiran umarni yake yi da ministoci domin ganin ya farmaki ƙasar Nijar. Janar Abdulrahman Tiyani ya ce to ai hako da yaushe shi fa a cikin jira yake, domin kuwa shi ya tabbata duk sojojin da suka kawo mai hari sai dai a fito a ɗauki gawarsu. Wannan ita ce sanarwar da Janar Abdulrahman Tiyani ya yi. Ma sauraro, ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Amma kafin nan dai, kada ka manta ka daure ka yi mana alamar subscribe, sannan ka yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 News. Shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya daki ƙirji kuma ya cire tsoro ya fito social media inda yake cewa kamar yadda sojojin Nijar suka ce a shirye suke tsaf wajen ganin sun farmaki sojojin Najeriya, haka kuma shi ma dai a shirye yake tsaf wajen ganin ya farmake su, inda Bola Ahmed Tinubu yake cewa kawai sojojin Nijar su jira a gama yanke hukunci da ministoci. Bola Ahmed Tinubu dai ya ƙara cewa a shirye yake wajen ganin ya dawo da mulkin Bazoum a ƙasar ta Nijar. Sojan ya ƙara cewa ayya, ka riga ka luza. Wannan ita ce kalmar da sojan ya yi a lokacin da suke cacar baki a jiya a gurin tattaunawa ta musamman da jagoran ƙasa Afirka. Jagoran ƙasar Afirka shine Muhammad Muhammad Musa. Wannan dai shine jagoran ƙasa Afirka ta Kudu. Masu sauraro, wannan shine jigon rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Sai ku daure ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar zamani.